Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Zare ku yadda ƙasar ta Rasha, wato mambobin BRICS, suka fara zawarcin Nijar, Mali da kuma Burkina Faso domin su shige cikin ƙungiyar tasu bayan barin ƙungiyar ta ECOWAS. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara jin yadda takaddama ta sake barkewa kan daina amfani da kuɗin sefa tsakanin Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara sauraron yadda ita karan kanta ƙasar ta Najeriya take fama da matsalar tsadar rayuwa, inda dala ya tashin goron zabi, inda al'ummar Najeriya suka fara ganin cewa kamar masu ya kamata a yi musu juyin mulki, kamar irin abin da ya faru a jamhuriyar Nijar, ko wataƙila Allah zai sa ƙasar ta koma kan daidai. Masu sauraro dai, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai shin kuna ganin ya dace da Mali da Burkina Faso da kuma Nijar da su koma cikin ƙungiyar BRICS, ko kuma a'a, kuna ganin kamata kawai su koma cikin ƙungiyar ECOWAS? Sannan kuma kazalika, shin masu sauraro, kuna ganin ya dace da Nijar da Mali da Burkina Faso da su ci gaba da amfani da kuɗin sefa, ko kuma a'a, kawai su haɗa kawunan su su buga sabon kuɗin nasu ta ƙungiyar AES, wanda tun a farko dai aka fara sanarwar al'umma? Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, bari dai mu ɗan leka sashinmu na tallace-tallace, daga nan kuma sai mu ɗaura.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Bayan dai ficewar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO, tun daga nan kuma aka ci gaba da samun rabuwan kai da kuma musayan kalamai, musamman ma idda ƙasar ta Rasha ta fara zawacin ƙasashen uku na yankin Sahel domin su koma su haɗe da ƙungiyar tasu ta BRICS, wanda za su zama mambobi daga ciki, wanda a cikin sabon ƙasashen da suka shiga ƙungiyar akwai Habasha da Saudi Arabia da kuma Dubai da dai wasu ƙasashe da suka aminta suka yi rijista cikin sabon ƙungiyar. Shi yasa da ake ganin idan ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso har suka samu damar shiga cikin wannan ƙungiyar, to fa tabbas za su iya suna da kuma shura a ƙasashen duniya ma ba iya Afirka ba. Sai dai har yanzu ita kuma ECOWAS dai tana nan akan nata batun, ita kuma tana ci gaba da jajircewa wurin ganin ta yi zawarcin mambobin ƙungiyar nata Mali da Nijar da kuma Burkina Faso da basu yi nisa da ƙungiyar tata ba, domin tabbas ficewar ƙasashen guda uku daga cikin ƙungiyar ECOWAS abin zai iya kawo baraka da kuma karyewar tattalin arziki a yankin Afirka na yamma, domin tabbas Nijar da Mali da Burkina Faso suna taka muhimmiyar rawa a cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS.
Sai da kuma mutane da dama gani suke fa ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso da suke daga cikin ƙungiyar, mutane suna ganin kamar ƙungiyar ce ta jawo kanta, duba da irin matsin lamba da kuma muggan takunkumai da ƙungiyar ta kakkaɓa wa ƙasashen guda uku tun lokacin da iko ya bar hannun fararen hula ya koma ƙarƙashin jagorancin soji a ƙasashen, musamman ma dai jamhuriyar Nijar. Irin yadda ECOWAS ta ci gaba da sako jamhuriyar Nijar a gaba, duk da Nijar tana da alaƙa da Najeriya, amma hakan bai sa an ɗaga mata kafa ba gurin datsa wutar lantarki da kuma rufe bodar ƙasar, wanda kuma har kawo yanzu aka ƙi buɗe iyakar ƙasar da Nijar da Najeriya. Sai dai kuma muhawara ta kaure tsakanin 'yan Nijar kan matsayin rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso kan ci gaba da amfani da kuɗin sefa bayan ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan ya biyo bayan kalamai masu akasi da juna da Firayim Ministan Mali da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso suka furta kan wannan batu. A wata fira da Firayim Ministan ƙasar Mali Abdullahi Diop ya yi da manema labarai a lokacin wata ziyara da ya kai a ƙasar Togo bayan ficewar ƙasashen ƙungiyar AES na Mali, Burkina Faso da Nijar da ƙungiyar CEDEAO, ya bayyana cewa ƙasarsa ta Mali za ta ci gaba da zama a ƙungiyar ƙasashen masu amfani da tsarin kuɗi bai ɗaya na sefa, wato UMOA UAMOA. Sai dai daga nashi ɓangare shugaban hukumar mulkin sojan Burkina Faso Ibrahim Traore, a wata fira ta musamman da ya ta wata kafar yaɗa labarai, ya bayyana cewa bayan ficewar ƙasashen su daga ƙungiyar ECOWAS, yana kyautar zaton matakin na gaba da za su ɗauka shine na ficewa daga ƙungiyar ta UMO da kuma dakatar da amfani da kuɗin sefa a Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma aka ji Firaministan Mali ya zo kuma da wata sabuwar magana shi ma. Waɗannan kalamai masu kama da cin karo da juna ta sanya wasu sun ɗora ayar tambaya kan yiwuwar soma samun saɓani a tsakanin ƙasashen na AES kan batun kuɗi ƙasa da mako ɗaya bayan ficewarsu daga ƙungiyar ta CEDEAO, wanda dai tun ba su yi shekara ba kenan dai an fara tunanin baraka zai iya samuwa, duk da kuma ana ganin cewa kawai kamar dai an yi wannan kalamai ne dai bisa wasu tsarika daban. Malam Sirajo Isa na ƙungiyar Mojan daga cikin masu irin waɗannan tunani. Sai dai Malam Abubakar Kado, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, na ganin babu wani saɓani da ke da akwai a tsakanin waɗannan ƙasashen uku na Nijar, Mali da Burkina Faso kan aniyar su ta ficewa daga ƙungiyar ta UMOA da kuma samar da kuɗi nasu na kansu na yankin Sahel, wanda za su daina amfani da kuɗin sefa. Amma wasu 'yan Nijar na ganin babu mamaki cikin saɓanin da aka fara samu a tsakanin ƙasashen uku na AES kan maganar kuɗi. Shirin da Malam Zubairu, wani ɗan jarida mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar, ke ganin da wuya ƙasashen su iya aiwatar da shi. Yanzu dai 'yan Nijar sun kasa kunne suna sauraron matsayar da hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Nijar ƙarshen jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani za su ɗauka kan waɗannan batu na ci gaba da zama a ƙungiyar ta masu amfani da sefa wato UMOA, ko kuma ficewa daga cikinta domin kafa sabon kuɗinsu na bai ɗaya mai suna Sahel da ƙasashen na Mali da Burkina Faso. Inda dai al'umma da dama dai gani suke fa tabbas idan aka samu rabuwan kawuna tun a yanzu, to ba fa lallai ba ne haƙar Nijar da Mali da Burkina Faso ya cimma ruwa gurin zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin tun a farko sun jero suna gudanar da ayyuka a tare. Farko lokacin da suka haɗa kai suka ce duk ƙasar da ta sake ta kai hari Nijar to fa tabbas kamar da su take. Kuma kazalika daga nan aka ji sun fice daga cikin ƙungiyar G5 Sahel, wanda nan ma dai ya ɗan tada hazo. Da ƙarshe kuma su ƙara ficewa daga cikin ƙungiyar CEDEAO, wanda har yanzu dai ficewar nasu yana ci gaba da tada hazo, yayin da ita kuma ƙungiyar CEDEAO ɗin take ci gaba da zawarcin nasu domin ganin ta dawo da su sun ci gaba da zama a matsayin mambobin nata. Sai kuma aka fara samun wannan baraka yayin da aka ji Firaministan ƙasar ta Mali ya furta wannan kalamai akan cewa ba za su fice daga cikin ƙungiyar ta UMOA ba masu amfani da kuɗin sefa. Sai dai kuma an ji Ibrahim Traore, shugaban ƙasar ta Burkina Faso, ya bayyana akan cewa nan ba da jimawa ba za su fice daga cikin ƙungiyar ta UMOA masu amfani da kuɗin na Burkina Faso, yayin da za su koma su buga sabon kuɗin nasu na yankin Sahel. Sai dai muhawara ta ɓarke yayin da aka zuba wa jamhuriyar Nijar ido, so ake aji kuma daga bakin shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan su ma dai suna goyon bayan zama ne domin ci gaba da amfani da sefa, ko kuma a su ma dai kawai za su ci gaba ne, su ma za su koma ne su haɗa kawuna domin ganin an fitar da sabon kuɗi na yankin Sahel. Musamman dai ma masu sauraro, idan 'yan Nijar ne dai ku kuma dai za mu so daga mu ji daga bakin ku, shin kuna goyon bayan Nijar ta ci gaba da amfani da kuɗin sefa, ko kuma a kuna goyon bayan kawai da dukansu ukun su haɗa kai su fara amfani da sabon kuɗi na yankin Sahel? Haka zalika dai kuma bayan irin wayannan kuma idan muka leka can ƙasar ta Najeriya, inda dala ta yi tashin doron zabi yayin da farashin naira ya karye warwas, inda 'yan ƙasa da dama suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su da kuma tofa Allah Irin halin da suka shiga na matsin lamba sakamakon damalmalewan komai, saboda yanzu fa a ƙasar ta Najeriya abin naira 20 ya koma kusan 150. Kusan dai komai ya canza. Duk abin da mutum ya sani a kwanakin baya, wanda a cikin satin nan komai ya tashin doron zabi, kama daga farashin shinkafa 'yar kamfani ta tashi daga 40,000 da wani abin ta koma kusan 65,000. Ita kuma 'yar ƙasan waje kan ai sai dai su wane da wane da su honorable da su basarake, su ne dai masu iya taɓa na ƙasar waje. Amma yanzu ta ƙasa kuma sai dai su Alhaji wane da Alhaji wane su ne masu iya amfani da shinkafan kamfani. Ta gida kuma 'yar Hausa baka irin mai duwatsu, ita ma dai sai dai kuma masu rufin asiri, su kuma 'yan kuci ku ba mu kam sai dai a ci gaba da taya ƙasar ta Najeriya da addu'a, domin komai ya ƙara damalmalewa a ƙasar ta Najeriya bayan kwashe madafun iko da ake daga arewacin ƙasar ake mai da su kudancin ƙasar, wato Lagos. Daga nan al'umma da suka fara magana, sai kuma dala ta zo ta tashin doron zabi. Amma sai dai wasu kuma suna ganin tashin doron zabin dalan yana da alaƙa da yadda aka fara kwashe wasu madafun iko arewacin ƙasar ana mai da su kudancin ƙasan, domin tashin dalan ya janye wancan kalaman da al'umma za su fara yin ta akan kwashe madafun iko, ya zama suna fafutuka ya za dala ta sauko domin kayan abinci su sauka a ƙasar ta Najeriya. Wasu ma sun fara ganin cewa gwara ma fa a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, domin matuƙar idan rayuwa ta ci gaba tafiya haka a Najeriya, to fa tabbas al'umma ba ma talakan Najeriya ba, su kare kansu masu kuɗaɗen Najeriya sai sun rasa ina za su je su jefa kansu a ciki. Domin fa tura ta fara kaiwa bango, abu ya fara wuce gona da iri, har talakawan ƙasar ta Najeriya sun fara kira ina ma a ce a ƙasar tasu ne aka yi juyin mulki kamar yadda aka yi a jamhuriyar Nijar. Don fa tabbas fa yanzu Najeriya tana cikin matsin lamba da kuma matsin halin rayuwa, duk da an yi juyin mulki a can ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso, amma 'yan Najeriya fa gani suke 'yan wancan ƙasashen sun fi su kwanciyar hankali da kuma samun jin daɗin rayuwa. Tabbas fa lamarin taɓarɓarewar arziki a ƙasar ta Najeriya abin fa ya fara wuce gona da iri, domin Dangote da ya gama gina refinery ana sa ran za a fara bashi crude oil domin ya fara sayarwa, amma sai dai kuma a ganan ma dai ana maganan wai sai dai ya koma ƙasar Amurka ya fara siyo mai, kuma a can Amurka ma sai dai a yi amfani da dala. Tabbas fa lamarin ƙasar ta Najeriya ba ta kan turban seti, shi yasa wasu suka fara goyon bayan ina ma a ce a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, kowa ma ya huta, ƙasar ta koma hannun sojoji.